Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Ali Muhammad Dokoro. Shirin kuma mai farin jini da ke zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio Television International da kuma ke ba ku dama ku shigo domin yin tambaya a cikin zauren da muke kasancewa da mai zauren kai tsaye domin ba da fatawa da jan gwargwado. A yanzu kamar yadda masu kallo ke gani, mun shirya tsaf, mai zauren ya zauna domin ɗorawa daga inda muka tsaya a makon da ya gabata. A sama kallon barka da shigowa cikin zauren.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar yadda muka saba kuma za mu ɗan ba da ɗan dama kaɗan malam ya mana matashiya inda muke sauraron wato nasiha da kuma kalamai na ilimi na hikima wanda suke zama mafita dangane da waɗansu matsaloli da muke fuskanta a rayuwar mu ta duniya da lahira. Akramakallahu, da me za mu buɗe shirin na yau?
To, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Bakar, abin da za mu buɗe shirin nan da shi shine kamar yanayi da muka samu kanmu daga ranar da aka rantsar da sabon shugaban ƙasa zuwa yau, kuma ana suna ta kokawa da irin wasu halayya na ƙuncin rayuwa. To dama gaskiya ana da wannan ƙuncin rayuwa ɗin, rayuwa ta ɗan yi tsanani. Amma dai Allah kaɗai muke roƙo ya kawo agaji da kuma taimakonsa a cikin al'amari. Su shugabanni waɗanda suke shugabanci, muna roƙon Allah ya buɗe ƙwaƙwalensu, ya saka musu basira don gano hanyoyi da za a bi a samu sauƙi a cikin wannan rayuwa. Malam Bakar, kowa yana buƙatar sauƙi a cikin rayuwa. Saboda haka ita kanta gwamnati tana buƙatar sauƙin, sannan al'umma suna buƙatar sauƙi. Sannan kuma a wani lokaci abubuwa da suke faruwa za mu iya cewa suna faruwa ne dangane da wasu abubuwa da muke aikatawa mu karan kanmu tsakaninmu, saboda hasadarmu ko muguntarmu ko ƙetarmu ko ƙiyayyarmu ko ƙyashinmu ko muguntarmu. Duk waɗannan abubuwa suna iya jawo mana abubuwa waɗanda za su zamanto rayuwa ta yi ƙunci. To abin da za mu ambata shi ne muna roƙon da Allah ya kawo sauƙi a ƙasar kuma ya ba ta gudumawa ita ƙasar da waɗanda suke jagoranci, sawa'un a jiha ne ko a matakin ƙasa ko a matakin local government kai ko a matakin unguwanni. Duka muna roƙon Allah ya ba mu waɗanda suke jagoranci hikima da basira da tausayi da rangwantawa. Akwai abubuwa da malamai suka ce suna maganin ƙuncin rayuwa. Wato idan mutane za su bi su, Allah zai kawo musu sauƙi a cikin rayuwarsu. Hasali ma ana kiransu asbabul khuruji min dhiqil hayat. Wato sabuba da mutum yake fita daga ƙuncin rayuwa. To idan an ce sabuba ne da suke fitar da ɗan adam daga ƙuncin rayuwa, kaga kenan waɗannan abubuwa ne wanda Allah ne kaɗai yake da ikon yin su, sai ɗan adam kuma idan ya bi mataki sai Allah ya sauƙaƙa masa. Abu na farko malamai suka ce abin da yake sa ɗan adam ya samu fita daga ƙuncin rayuwa idan rayuwarsa tana cikin ƙunci, ya zamanto at-taqarrubu ila Allah bil ibadati wa ta'a. Ya kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala da al-qurba, wato shi ne ibada. Duk wani nau'in ibada da ka sani wanda Allah yake so. Cikin ibadoji akwai sallah ta farilla, akwai ta nafila, akwai azumi na farilla, akwai na nafila, akwai hajji na farilla, akwai na nafila, akwai umra ta farilla, akwai ta nafila. Sannan akwai azkar da karatun Alƙur'ani, akwai salati ma annabi, akwai sadar da zumunci, akwai ciyar da miskinai, akwai ciyar da fakirai, akwai taimakon mabukata, akwai rangwantawa marasa lafiya. Ire-iren waɗannan abubuwa da ɗan adam yake aikatawa tsakaninsa da Ubangiji, wadda wasu kuma tsakaninsa da mutane ne yake sa farin ciki a cikinsu. To Allah yakan ji daɗin wannan abun sai ya fitar da mutum daga cikin ƙuncin rayuwa. Ma'ana duk wani ƙunci da ka sani Wanda zai zama a'a na talauci ne ko na rashi ne, a'a ko na rashin lafiya ne, ko da abu dai shi Allah in ka bi waɗannan abubuwa zai fitar da kai. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu da yake fitar da ɗan adam daga cikin ƙuncin rayuwa shine akwai tuba daga laifi. Misali, ni ina laifi, kai kana laifi, ita ma tana laifi, shi ma yana laifi, wancan shi ma yana laifi. Kowa kuma ya san abin da yake yi na laifin. Duk mai yin laifi ya san abin da yake aikatawa na laifi. To inda ɗan adam zai fita daga wannan laifin ya tuba ma Allah, to shi kuma Allah ya alƙawarin zan buɗa masa, zan fitar da shi daga ƙuncin rayuwa. Bayan na fitar da shi daga zunuban da yake aikatawa, to sai kuma in saka shi cikin rayuwa irin ta walwala, ma'ana da jin daɗi. Abu na uku shine at-tawakkulu ala Allah wa tafwidul amri lillah. Wato abu na uku da zai fitar da ɗan adam daga cikin ƙuncin rayuwa shine tawakkuli ga Allah. Ma'ana kenan yana nufin dogaro da Allah, baka dogara da kowa ba. Kar ka dogara da iliminka, kar ka dogara da kuɗinka, kar ka dogara da muƙaminka, kar ka dogara da matsayinka, da duk abin da kake jin kana da shi wanda za ka iya fitowa kila kai alfahari da shi, ajiye shi ka yi alfahari da Ubangiji. Ajiye shi ka dogara da Allah, ajiye shi kada ka dogara da samun, ka dogara da Allah. Sannan miƙa masa al'amari a cikin tafiyar da kake a rayuwa. In an samu tasgaro ko an samu rashin cin nasara ko an samu ita nasarar ko an samu abin da ake so ko ba a samu abin da ake so ba, ko an faɗi ko an ci riba ko an ji daɗi ko ba a ji daɗi ba, duka al'amarin na Allah ne. Sai Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya yalwata maka ya fitar da kai daga cikin kuncin rayuwa saboda abin da kai ma Ubangiji na miƙa masa al'amari. Na huɗu kuwa shine uwa uba, abin da ake kira addu'a. Wato shine ka roƙi Allah kullum ya yalwata rayuwarka, kullum ya baka sauƙi, kullum ya baka da sauƙi, kullum ka samu cikin sauƙi, kullum al'amuranka su zama cikin sauƙi. Kai ta roƙon Allah akan wannan. Saboda kaga hatta mutuwa da ɗan adam zai ya nemi sauƙi a gurin Allah, wanda in mutuwa ta zo ta zo maka da sauƙi, in mutuwa ta zo ta zo maka da kyakkyawar cikawa, idan mutuwa ta zo ta a karɓe ka cikin sauƙi kuma a yi maka albishir. Duka sauƙaƙawa ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Rashin lafiya ne ka roƙi Allah, duk abin da kake nema ka yawaita addu'a. To a nan ɗan jan hankali da za mu ƙara shi ne mutane suna da kuskure a wajen addu'a. Kuskurensu shi ne ba sa bin ƙa'idojin da aka faɗa na addu'a. Ma'ana ba za ka yi istighfari ba wa wajen roƙon Allah ɗin, kuma ba za ka yi tawadu'i ka furta kai mai laifi ba ne, kuma wataƙila ba halal ma kake ci ba, kuma wataƙila haram kake ci, mai yiwuwa ba halal ne ka saka ba, mai ire-iren waɗannan su ba suna nan. Sa'an nan kuma galibin mutane idan suna samun wadata ba sa roƙon Allah. Misali yanzu mutum kuɗi yake nema, to sai harka ta buɗe sai ya manta da addu'a. Sai lokacin da aka fara janye kuɗin, ana janyewa ana janyewa, sai ya fara tunanin fa yanzu ya kamata a yi addu'a. To Allah ba zai karɓi wannan addu'ar ba. Saboda shi annabi ya ce ka roƙi Allah cikin wadata ne, lokacin da tsanani ya zo sai ya tuna da kai. Amma ba wai in ya wadata ka sai ka yi watsi da fadar Ubangiji, ka yi watsi da zuwa gurin Allah, kama manta da Allah, baka zuwa gurinsa, baka kai ziyara, baka neman gafara, baka addu'o'i, baka komai, kawai kecire ne kake da hoshiyar holiya. Sai kuma wai lokacin da aka taɓa ka shi ne sai ka rubutawa da malamai da duk wanda ka gani, jama'a taimaka mana da addu'a lokacin ka shiga wahala. Amma lokacin da kake cikin wadata ba ruwanka da Allah. Wannan yana toshe ƙofa ta addu'ar kanta. Haka mutane lalle ne lokacin da kake jin daɗi da yalwata da lafiya da komai, lokacin ya kamata ka tsana ta addu'a. Idan rashin lafiya ya zo sai Allah ya tuna da kai, in rashi ya zo sai Allah ya tuna da kai. Amma ba zai yi kai watsi da Ubangiji in ya wadata ka, bayan ya janye wadatar kuma ka ce za ka dawo gurinsa, to ba za ka karɓu ba in kai wasa. Na biyar shine albuka'u wa zarhu dumu'i wan nadama. Duk yadda kake da istighfari, duk yadda kake jin kai tsarkakakke ne a gurin Allah, duk yadda kake jin baka aikata laifi, in kana son Allah ya rinka yalwata maka, ka ɗauki kanka matsayin mai laifi.
Ka ɗauki matsayin ka rinka ma kuka, in ka samu dama ka yi kuka, ka ce oh, ka yi kaza, ka yi kaza, kai ku anya za ka isa mu tsira a wajen Ubangiji, ka yi nadama, ka nuna abun nan gazawarka. To sai Allah ya ji daɗi da irin wannan, shi bawansa ne mai tawadu'i, bawansa ne mai kaskantar da kai, bawansa ne mai kaza da kaza. To sai Allah sai ya tuna da kai. Yana daga cikin abin da yake fitar da ɗan adam daga kuncin rayuwa. Abu na shida shine kasratul istighfari sabahan wa masa'an. Mutum ya yawaita istighfari da safe, ya yawaita shi da yamma. Wato da safe za ka yi istighfari mai yawa, alal aƙalli a ce ka yi 100. Da yamma ma ya kamata a ce ka yi wannan, alal aƙalli. Wannan yana jawo maka kwanciyar hankali a gurin Allah, yana sa Allah ya farin ciki da kai, yana sa Allah ya yalwata maka, zai saukar maka da alhairai ta inda kake tsammani da inda baka tsammani. Allah zai ta kawo maka abubuwa cikin sauƙin rayuwa. Abu na bakwai shine al'inabatu ila Allah ta'ala wa mahabbatuhu wa mahabbatullah. Komawa ga Allah, komai naka ka tattara shi wajen Ubangiji, sannan ka so Allah sama da yadda kake son shagonka a kasuwa, sama da yadda kake son ofis ɗinka a aikin gwamnati, sama da yadda kake son matarka, sama da yadda kake son abun hawan ka. Ya zamanto Allah dai bai da daidai a cikin wani abun duniya wajen son sa. Allah ya kafi son Allah sama da komai a rayuwa. Wannan Allah zai ƙaunace ka, shi ma sai ya sa ka cikin sauƙin rayuwa. Na takwas shine dawamu zikirullahi fi kulli al-ahyan, ka dawwama kana ambaton Allah a kowane irin hali. Malam Abubakar, wani zai farka da daddare daga bacci, misali ko ya kwanta 11, ƙarfe 1 dare sai ya farka, sai tunanin duniya ya hana shi bacci. Ya ta tuno wancan, ya tuno wancan, ai wataƙila in gari ya waye ma ba zai samu ba, a'a ai in ka a'a ba haka lamarin yake ba. Kana farkawa ambaci Allah. Alhamdulillahi allazi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa azina li bi zikrihi. Godiya ta tabbata ga Allah da ya dawo mun da raina bayan kuwa da ya karɓi ran, ya bani lafiya a jikina, ya mun izini in ambace shi. Shikenan, alhamdulillahi allazi ahayani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Godiya ta tabbata ga Allah da ya rayar da ni bayan da ya kashe ni, gare shi zan koma. Kaga ka sallama ma Allah. Kace la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma ighfir li. Annabi ya ce in kai wannan Allah zai ce kwanta na gafarta maka. In ku kai alwala kai sallah har ka samu wannan juriyar baka sake koma bacci ba, kai alwala kai sallah, to qubilat salatu. Wanda Allah ya ce an karɓi wannan sallah. Kuma kai ka sani Malam Abubakar, in aka karɓi raka'ar ka ɗaya to an rubuta ka cikin almuttaqina ne, saboda innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah yana karɓa ne daga masu tsoron sa. Da haka duk wanda aka karɓi wannan sallar Allah ya rubuta shi cikin masu tsoron Allah. In Allah ya rubuta ka cikin masu tsoron Allah kuma sai ya ce ya yi maka tanadin aljanna, arduha samawati wal ard, faɗinta kamar faɗin sama da ƙasa ne. Uiddat lil muttaqin, an tanade ta ne kadai ga masu tsoron Allah. Allah ya ba mu sa'a. Na tara, al-ihsanu ila al-khalqi, shine kyautatawa zuwa ga halitta, ba sai dan adam ba. Ka kyautata ma dan adam, ka kyautata ma dabba, ko kadangare ne a gidanka kaga kana alwala yana son ya sha ruwa yana lallaɓowa, zuba masa ruwan ya sha. Wala Allah ma akan wannan ruwan sai Allah ya maka gafara. Domin mun ga yadda an ce karuwar Bani Isra'ila ta shayar da kare, Allah ya mata gafara kuma ya shigar da ita a aljanna. Mun ga kuma karuwar da ai mun ga kuma matar da take ibada ta tsare kuliya bata bata abinci ba, bata sake ta tashi daga ƙasa ba, ta mutu. Allah ya ce an buɗe jahannama saboda ita, waccan kuma an buɗe aljanna saboda ita. Don haka kyautatawa ga halitta yana sa Allah ya ji daɗin ɗan adam, shi ma sai Allah ya yalwata masa ya kyautata masa. Na goma shi ne fitar da gilli a zuciya.
Ko kun taɓa neman aure da wani, ko kun tsaya takarar siyasa, ko kuma a shagon kaya da shagonsa kusa da kusa ne kuma ya fi ka kwastomomi, ya fi ka ciniki, ka daina kulle shi a rai, ka cire irin waɗannan hasadar da irin wannan ƙyashin da irin wannan muguntar da irin wannan haɗamar, duk ka watsar da su, ya zama babu su a zuciyarka. To sai Allah ya yalwata zuciyarka, sai ya sauƙaƙa maka, sai ka fita daga kuncin rayuwa. Abu na 11 shine suka ce alfaza'u ila sala. Duk yadda ka ga duniya ta ɗan rikirkice, ta ɗan abu ya kawo ya harhaɗe, ka rasa mafita. Misali, a'a to ai ka ɗan fita can aikin da kake tsammanin ba a samu ba can ma, sai ka ga dai al'amura kamar suna ɗan ƙara rikicewa, suna ƙara wato murtukewa. Kawai yi alwala kai sallah raka'a guda biyu duk inda kake, ko a masallaci ko a bakin kasuwa ko a inda kake a wajen aikin, ka yi sallah raka'a guda biyu, ka ce Allah na ga abubuwa sun ɗauko rikicewa, ina tawassuli da wannan sallah raka'a guda biyu a fitar da ni daga wannan rikicewar. Kasuwar ka ce ta tsaya, siyasar ka ce ta ɓaci, ofis ɗinka ne ya zama ai wani abu ne ya dame ka, gaya ma Allah, ka yi sallah raka'a guda biyu, za ka fita daga wannan damuwa. Na 12 shine albara'atu min alhawli. Ko kai jami'in tsaro ne, ko kai ma'aikacin gwamnati ne, administrator ne kai, a'a, ka yi ƙoƙari ka fitar da kanka daga dabarbaru. Ka bar wai ka bar Allah ka ce dabarbaru za su fitar da kai, bari mu shirya kaza, bari mu kaza, bari mu kaza. A'a, Allah yana son ka bar dabarbarunka ka miƙa masa komai, shi ya fitar da kai cikin dabarbarunsa.
Na'am.
Na 13 shine na ƙarshe, an yarta a qalbuhu fi riyadil Qur'an. Mutum ya kai zuciyarsa ta rinƙa kiwo cikin ayoyin Alƙur'ani. Ma'ana zuciya tana son cin Alƙur'ani. Ka rinƙa karanta wasu ayoyi sai zuciyarka tana samun abinci na Alƙur'ani. Ma'ana ana kiwonta da ayoyin Alƙur'ani, to sai Allah ya zamanto tana tafiyar da zuciya, tana tafiya yadda ya kamata. Waɗannan abubuwa guda 13 a taƙaice malamai suna da ganin cewa in ɗan adam ya siffantu da su ko da ba duka ba, Allah zai sauƙaƙa a cikin rayuwarsa, ba zai kuntata masa cikin rayuwa ba. Allah kaɗai muke roƙo ya mana muwafaƙa, ya ba mu rayuwa mai sauƙi, ya saka makomar mu ta zamanto mai sauƙi. Allah ya taimake mu. Na'am.
Allah saka da alkhairi a malamai wannan wato faɗakarwa, da fatan za mu irin kuma mu ci gaba da yi domin mu samu mafita daga cikin damuwoyin da suke tafe da mu a kowane lokaci. 08028111778 da wadda ke sauraro rediyo ko da ke kallon mu a kafin talabijin, akwai lambar waya da ke ta kira domin yin shiga cikin shiri da muke gabatarwa kai tsaye a wannan lokaci. Kai tsaye bari mu je ga masu kira namu, ga mai kira namu na farko. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Sir da Kuri da Malam Bakar Yaya. Ina muku fatan alkhairi. Suna na Uncle Garba, ina kiran ku daga nan babbar kasuwar Gombe. Ina yi malam barka da shigowa. Allah ya kara wa rayuwa albarka.
To barka da shigowa, amma zan ma gyara kaɗan Uncle Tozan kafin ka yi tambayan ka.
Amin.
To,
Da kace Malam Abubakar nan da suka ce Abubakar Yahaya ne kawai. Ka ce malam kuma ka ƙara cewa malam, ai malam ɗaya ne. Yawwa, to mu je kan tambaya.
za a ci gyara, za a ci gyara malam, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am, na'am. To, muna ji.
To, alhamdulillah, malam tambaya ne da kuma neman ƙarin bayani game da wani bawan Allah da aka biya masa kuɗin kujerar Makka, sai daga baya kuma ya nuna cewa baya buƙata, saboda shi wannan wanda ya biya masa din a sai ya ce yana ya san hanyoyin da wato ma'ana ya tara kuɗin.
Hmm. Hmm.
To irin dai yana sai da irin wasu miyagun abubuwa dai na maye dai haka da sauransu.
Hmm.
To shi ne a su mutane dai aka ta ɗan kowa dai da nazari cewa to wannan dai a mai da al'amari a tambayi malamai, shi yana da zunubin cewa ko in ya je aikin sa bai yi ba ne, ko kuma ya da yake da inda ba shi ba ya da tabbas, ko da yake ba da ya san dai sana'a ta zahiri da abubuwan da yake.
Hmm. Hmm. Hmm.
To shi ne sai nuna cewa yake cewa to shi ne sai nuna ya tsaya masu shi ba zai je wannan aikin hajji ba, Allah ya hore masa ya je. To shi ne ake ganin kamar ko ya kuskure, Allah ya kira shi ya Ya yi kiriya. Sai abu na biyu, akwai a wasu bayar Allah suke neman addu'a zuwa ga malam. A tana zaune da mijinta lafiya, amma saboda shekaran ko 20 da ko biyar ne bai kara aure ba, to ana irin zargin ta cewa ita ta hana shi, a ya ta mallake shi, mijin hajiya ya gagara kaure, to har ya zama yan uwan mijin ba sa son ganin ta, suna ne dan a zazzaba ta da maganganu a marasa ma'ana, kuma ta ce ita tana zaune da mijinta lafiya, ta tana neman malam ya taimaka mata da addu'a Allah ya sa fahimci da ita da mijin gaba ɗaya, Allah ya sa su fahimce ta su zauna lafiya. Shi ne gurin da muke.
To dangane da abin da ya shafi aikin hajji ko zuwa aikin hajji, akwai maganganu masu ba da tsoro, sannan kuma akwai maganganu da suke da kamar nuna sauƙi. Na farko dai akwai abin da su malamai suke kallo cewar idan mutum ya bayyana da abubuwa na haram, to lallai akwai buƙatar a masa gargaɗi da ya daina waɗannan abubuwa. Wasu ma suna kallon cewa a ƙaurace masa saboda ya daina yin wannan mu'amalar. Misali, akwai cikin abubuwan da ba a son mutum ya mu'amala da su babu kamar harkar da ta shafi kayan maye. Domin ita kaga kamar giya ai an ce kusan mutum 9 Allah ya la'anta a kanta. To idan mutum yana sayar da kaya irin waɗannan na maye, lallai gargaɗin da ya kamata a yi masa ba na wasa ba ne. Na taɓa jin ana labarin, ban dai sani ba, akwai wani malami a nan ƙasar da kuma wani shahararren wani mai kuɗi wanda shi ba yana da wata irin harka ko kasuwanci irin wannan, ya kiro zakkar shi ya kawo tabbatar da wannan labarin ba dai ina ji dai ana faɗa. Wannan kuma shi yasa ya zama sanadiyar barin wancan mai kuɗin mummunar sana'ar da yake ya dawo kan sana'ar da take ta gari. To wannan yana da dalili akan irin yadda idan wani mutum ya shahara da harka ta haram, to yana da kyau a ƙaurace ma kayansa. Yanzu misali ko zarge-zargen da ake a sato dukiyar gwamnati a yi wane ne, idan da mutane za su ƙaurace ma karɓan waɗannan abubuwa, to da masu satar su ma za su yi haƙuri, abin zai zamanto wato kamar da sauƙi akan wannan al'amarin. So ire-iren waɗannan ana kallon su a matsayin mataki da mutane za su bi dan wato faɗakar da wasu mutane. To kasancewar kuma ka zama majahulul hal, misali ba a san abin da kake yi ba, ka zo ka biya wa mutum Makka, to ba wanda kuma ya sa ka yi bincike. Misali yanzu dan ka zo ka ba mutum kujerar Makka, to ba daidai ba ne mutum ya ta bin kwakwafi ta ina ya samu dukiyar. A'a, ka karɓa kawai ka tafi. To amma kuma yana da bambanci da majahulul hal wanda ba a san halin yadda ake ya samu kuɗi ba da wadda kuma ya zamanto ya samu kuɗin. To a ra'ayin malamai sun kasu gida biyu, akwai waɗanda suke ganin dan ka tafi Makka da dukiyar haram, to haram ɗin dukiyar yana nan, amma hajjin kuma yana nan. Wasu malaman suna da wannan ra'ayi, kamar mutum ne ya sata, na mai ahlari ma ya kawo, kamar mutum yana sallah sai ya sata a cikin sallah. To sallarsa tana nan, zunubin satarsa kuma yana nan, ba wanda ya shiga cikin wani ya ɓata wani. Akwai malaman da suka tafi akan haka, da suna ganin tafiya da dukiyar haram ba zai ɓata maka aikin hajji ba. Amma kuma ɗaya ɓangaren malamai suna kallon hadisin manzo Allah da ya ce wanda ya tafi da dukiyar haram lokacin da yake cewa labbaika, sai a ce masa la labbaika wala sa'adaika, wato kamar ba a amsa kiranka ba, kai ba a amsa maka ba, kuma ba kama da wata matsaya ko wata daraja ko wani tsarki ko wani karɓan aiki. To kaga kenan wannan shine da baibayin da ya shiga cikin tsakani. Sai ɓangaren malamai suna kallon babu abin da zai cutar da aikin hajjin su dan ya je da dukiyar haram. Haram ɗin daban, aikin hajjin daban. Wasu ko suna kallon a'a, in dai yayi tawassuli da haram ya tafi, to faufau in ya ce labbaika ba za a amsa masa ba, ba za a ce labbaikan ba.
Kana cewa labbaika Allahumma, sai a sa mala'ika ce la labbaika, kai ba labbaika ba ne. Wannan duka akwai su a tsakanin malamai, kuma abu ne wanda yake bisa saɓani, baka da ikon da za ka iya tabbatar da abu guda. Abin da ya fi soyuwa shine ka tafi da dukiyar halal malal. Sa'an nan idan an ɗauki kujera an baka wani ya biya, to ba wanda ya sa ka bincike akan cewa me yake aikatawa, kawai ka karɓa ka tafi.
Sai dai kawai ba kai kai ba.
Domin ita kyauta ce, kyautar majahulin har wanda ya ɗauki kyauta ya baka, ka karɓa kawai ka tafi, ba ka da wani, domin wala Allah zunubin da ya aikata nasa ne, aikin da zaka je ka yi kuma na ibada ne, kai kyauta aka baka. Saboda haka shi yasa musulunci yake ganin idan majahulul hal wani ya maka kyauta, to baka binciken sa ka rinka cewa ni me kake yi ne, me sana'arka, me yasa ka ban kuɗi, ba wanda ya saka wannan. To ire-iren waɗannan suna na yadda malamai suke ta maganganu. Saboda haka ni ina kallon tunda ba wai wani abu ba ne, ba roƙon sa yau ba komai ba, ya biya masa ne, ya karɓi kujerarsa kawai ya tafi, ya fi masa sauƙi da a zo ya saka kansa cikin zargi.
Kokwanto da zargi har abin
A'a, ai wanda ya bayar ɗin ma yanzu tukunna ana nema a tallata shi ne da kuma a ɓata shi, zai iya faruwa. Kaga kenan ba a rufa mishi asiri ba tunda yanzu har an fara ce kuce. So kaga kenan ba a abun nan ɗinsa ba. Wala Allah ba ma dalilin dan mutum ya ɗauki kyauta ya baka sai ka tambaye shi inda ya samu ta. Kawai ka karɓa shikenan, ka je kai aikin da za ka yi. Wannan ni a fahimta ta shi ne abin da ya fi, kuma shi ne zaman lafiya. In kana da wata nasiha to je ka same shi kai masa nasiha akan wannan, kamar yadda shi wancan malamin ya yi. Amma shi ma wancan malamin an ce wai ƙin karɓa ya yi, saboda yana kallon abin ba bai dace ba. To sannan kuma a gefen ka'idar kyauta, kyauta ba ta cika sai in wadda aka ba mu ya karɓe ta. Suna da kallon wannan. To a gefen kyauta kuma daban. So idan ka zo da kyauta, idan ban karɓe ta ba, to kyautar ba ta yi ba. Yawwa, sai in na karɓe ta ne sannan take zama kyauta. Misali, wani ya kawo ma annabi kyautar riga. Ba cewa aka yi rigar don ta haram ba ce ko kaɗan. Shi dai annabi rigar ne ya ga ta yi aiki, an mata aiki da yawa, sai yake cewa a mayar wa mai rigar ya canza mun da wata wacce ba wannan ba, sai ya ambaci irin rigar da yake so. To wannan ne malamai suka ce to inda haka ne kyauta sai an karɓe ta take zama kyauta, in ba a karɓe ta ba ba ta zama kyauta ba. Saboda haka kuma kana da zaɓi, in an ma kyauta kana iya cewa ba ka so, ba sai ka yi tone-tone ba.
Kawai ka tsaya kai.
A kawai ka yi haƙuri, ni wannan kyauta ba na buƙata. Shi kenan, ba wani abu a ciki, ba tare da ka yi masa zace-zacen munanan wasu al'amura ba. Yawwa, sannan idan alaƙar ka da mutumin nan har tana da ƙarfin alaƙar da zai biya maka kujerar Makka, kuma yana aikin saɓo tun da zaman mai kake kai ba ka taɓa masa nasiha ba, ba ka taɓa yi ba. So ina ganin kamar abotarka da shi da alaƙarka da shi kai ma ya kamata a tuhume ka, don ba kamar ba zaman Allah da Annabi kake da shi ba. Domin kafin ya zo ya maka ya kamata ya san halinka. Ya kamata cewa ya san in yadda kuke da shi, in dai har ya kai matsayin zai maka wannan, to ya kamata kafin a zo wannan babin a ce ka gaya masa maganganu da nasihu iri daban-daban akan sana'ar da yake, wanda na san idan ka ɗauki matakin isar masa da saƙon Allah a bisa hanyar da ya kamata, shi da kansa zai ji tsoron ya ɗauko ya kawo maka wannan kyauta. Wataƙila yana kallon sa yana aikata laifi bai yi ba, kuma sai yanzu da aka zo aka masa kyauta zai fito da kamar wasu abubuwa wanda kuma daga ƙarshe ba sa'a ba tozarci ne, wataƙila nasihar ma da yake son ya yi mai yiwuwa ba za ta karɓu ba, saboda ya riga ya kai wata gaba. Wannan dai shi ne a taƙaice. Akwai ɓangaren malamai da suke kallon ba abin da ya shafi hajjinsa dan ya je ya yi haram ɗin tana kan wanda ya yi. Akwai kuma waɗanda suke ganin a'a, saboda waɗancan hadisan bai kamata a je da dukiyar haram ba, kuma bai kamata ya yi ta'ammuli da dukiyar haram ɗin ba. Wallahu a'lam. Sai batun addu'a da aka yi cewa suna zaune da mata kuma gashi. So muna ganin wannan wani abu ne wanda kullum ana iya samun sa. Idan Allah ya haɗa jininku da matarka, To wasu za su tsuguna a gefe su dinga cewa ai ta mallake shi. To ni kuma sai ina ganin kamar dama mace tun kana neman ta ma ta mallake ka. Don watakila ba za a ji daɗin wannan magana ɗin ba. Saboda kaga duk wanda yake neman mace in dai auren ta zai shi tukunna ba zai ma iya zuwa gurin ta ba sai yayi wanka. Wa ya saka wanka? Wanda in gurin wani zaka tafi zaka je, ai alamar mallakar ka take. Saboda kawai kana son burge ta ne sai ka yi wanka ka saka kaya masu kyau. Wa ya saka ka? Wannan aikin da kake diddan ita kake, ai mallaka ce, sarrafa ka take. Da yawa kuma daga cikin mutane wani ko neman zai tafi idan ya je baya son ya ɗaga kara cikin maganganunsa. Maganganu yake na laushi, maganganu suke na soyayya, maganganu suke na lausasa zuciya, na ratsa zuciya. To wa ya sa ka karkasu gida gida? Yadda ni za ka mun magana watakila ba haka za ka mata magana ba.
Ina da wani abokin ka ne ihu za ka mai har ma ya.
Yawwa, to kaga watakila in ni da kai ne muke magana ba za ka wannan tawadu'in ba, ba za ka kaskantar da murya ba, amma ita kana kaskantar da murya kana faɗan wasu maganganu na daɗaɗawa. To wani ai sarrafa ka take, ta mallake ka tun daga nan. Na uku za ka ga cewa ko kuɗi kake son ka bata bayan kun yi hira, ba ka son ka bata tsohon kuɗi. So kake sai ka burge ta, ai mallaka ce, in ba haka ba ka nemo tsohon kuɗi ka bata mana, mene a ciki da naira tsohuwa da sabuwa duk ba ɗaya ba ne. To amma dan tsabar an mallake ka wai kyautar fa za ka yi, ba fa biyan bashi za ka ba, kyauta ce za ka yi, amma sai ka ɗauki sabon kuɗi ka bayar. To shi kenan sai ku yi aure a irin wannan, tana da lafuza. Allah ya saka mata wasu sinadarai, ko namiji ya ƙi ko ya so, akwai wasu sinadarai da suke jan namiji a jikin mace. Zan baka misali, yanzu a gidan nan naku, gidan rediyon nan, ka zo ta can gabar inda janareton ku ne yake, ka ajiye zakara, sai ka ɗauki kaza ka kai ta can inda wajen kayan wasan yara ɗin nan, sai ka je ka ajiye ta. Connection ɗin da ke tsakani, idan zakaran nan ya cara a gindin janareto, kaza za ta amsa masa a kai. In dai kana kusa da ita za ka ji irin amsan da za ta bai. Alama ce ta mallakar kazar akan zakara. So haka namiji yake da matarsa. Mace tana da tasiri ko namiji ya ƙi ko ya so, maganar haka take. Duk magabata sun san mata, malamai da duk an sani cewa mace tana da tasiri akan namiji, tasirin ba na wasa ba ne. Saboda tarihi dama tasiri ne na connection. To idan aka yi aure ta ci gaba da kyawawan halayya da irin waɗannan abubuwa, duk buƙatunka da sauransu tana yi. To sai ga kai yanzu ba za ka dawo gida hannunka rabbana ba. In dai kana da ɗan wani abu, a wani ɗan balangu, a wani ɗan tsire, kuma akwai mahaifiyarka ma wataƙila a can ba ka kai masa ba. Duka akwai waɗannan. So duk irin waɗannan suna nuna me. Sa'an nan akwai wata hidima da za ta yi wasu abokai ta haƙuri da ita don irin yadda take kyautata maka da. To wani yana can a gefe yana zaune yana kallon, eh, shi cewa yake ta mallake ka.
Bai san duka waɗannan abubuwa.
Shi da yake magana ba a san abin da yake yi wa matarsa ba. Kawai tsabar shiga wato rediyo ne faɗi ba a tambaye ka ba. Zai zo ya ta surutai, shi yasa za ka ga mutane suna ta shiga tsakanin mutum da matarsa, a wane ai ta mallake. Shi ma kuma da yake faɗan ta mallake shi, a je a tambayi tasa shi da shi a ga yadda abubuwa suke. So ni abin da nake magana shine in dai ba akan saɓon Allah ba ne yake biye maka, wani abu ne akan yi ma Allah da'a, ba laifi ba ne. Manzo abubuwa da yawa idan sun faru yakan koma wajen matansa. Har ma cewa yake ko bace ka gani ta ƙawatar da kai shiga gida, domin duk abin da kake tinƙaho da shi matarka a cikin gida tana da shi, ba mallakar ba ce? To kuma ana ta karantawa cewa manzo Allah yana shan ruwa a inda Aisha ta sha ruwa. An tambaye shi a mata wa ya fi so, ya ce Aisha. Zahiri a bayyane a majalisi. An tambaye shi a maza wa ya fi so, ya ce babanta. To kaga yanzu idan haka ne wani ma sai a ce da iyayenta ne da ita suka haɗu suka mallake ta. Sai a yi ta wannan surutu. Saboda haka ni wata irin addu'a ce za a bayar cewa tunda Allah ya haɗa jinin su suna zaune ba sabon Allah suke ba, kawai su je su yi ta yi.
Sai dai ta yi haƙuri kawai da masu magana.
Wannan ƴan faɗi ba a tambaye ka ba, su je su yi ta yi. In dai tsakaninta da Allah ne, shi ma tsakaninsa da Allah ne, akan bin Allah ake. To me a yi addu'a akan Allah ya raba su ko a yi ya? Kaga ma babu dalilin ma cewa a yi addu'a da su. Ni a gani na kawai in dai suna zaune lafiya kawai ta rabu da ƴan cece kuce.
Ta yi haƙuri ta rabu.
A ai yanzu ba wai maganar ma matarka ba. Ko sallah kake zo zaka ji ana cewa masallacin wane ya cika jan doguwar sura. Ko?
Ai kuma zuwa aljanna za ka kai mutane, ba ma wuta za ka kai su ba.
Ba za a je ba.
Duk wanda ya bi ka sallah yana tsammanin aljanna za ku tafi, amma yana da ƙorafi. To irin waɗannan kuma ba a kula da su. To da ka yi su ta yin abubuwan. Haka ni kawai ina ba su shawara, in dai ba su akan saɓon Allah suke ba, to su bar masu magana su ta maganganun su, su ci gaba da rayuwarsu akan bin Allah.
Bari masu magana.
Ba ruwansu, Allah kaɗai suka sani, kuma Allah shine mai sakamako. Su rabu da mutane.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa, barka magana.
Malam Abubakar da Sheikh Malam Adamu da na gaishe ku.
Muna godiya Allah.
Alhamdulillah. Malam, tambaya ta ita ce kamar mace a cikin gida haka, akwai masallaci a ƙofar gida.
Na
Za ta iya bin sallah kamar masallacin waje haka? Allah sa a tashi lafiya, na gaishe ku.
Daga ina ne?
muna godiya.
Daga Fantami.
To.
Ita mace wato abubuwa suna bambanta daga wuri zuwa guri.
Na'am.
A irin nan da muke rayuwa kuma ana jin kiran sallah yana tashi ta ko'ina, kuma masallacin kila yana ƙofar gidansu, duk da haka ba a lizumta mata ya ta bi jam'in masallaci ba. Hasali ma ba wanda ya saka ta, kawai ta sallar ta a ɗakinta. Domin a irin waɗannan wurare ma tukunna da zai iya yiwa wuta ta ɗauke ana tana bin sallah ɗin, wannan duk zai iya faruwa. Kai ko ma wutar bata ma ɗauke ba, abinda aka ce kawai mace ta yi sallah ne a ɗakinta, ɗakinta ya fi masallacin, ya fi kuma bin da za ta yi. Da haka ta yi sallah a ɗakinta kawai shi ne. Tare da cewa idan an ce kamar yadda aka cewa la tamna'u ima Allahi masajid, kada ku hana bayin Allah mata zuwa masallaci, zuwa masallaci ba bi tana ɗakinta ana bin ba, saboda ya kamata wanda zai bi masallaci ya je masallacin sai in masallacin ya cika ya zo har inda kake, to a nan ne wato sahu ya taho ya taho ya zo har inda kake.
Ba ya zuwa inda kake.
Wannan shine abin da ake magana. To kaga mace kuma ba wanda ya sa ta wannan, dan haka ta yi sallah a ɗakinta idan lokacin sallah ya yi shine. To amma akwai wasu gurare kuma da mace take samun kanta. Misali yanzu mace ta tafi aikin hajji, za ta zo haramin Makka ana sallah, akwai gurin mata a haramin Madina, akwai gurin mata a abin wannan dama abin da ya kai ta kenan, babu wani dalili da za a hana ta ta zo masallaci ta yi sallah. Amma a nan irin gida mace ta yi sallah a ɗakin ta idan lokacin sallah ya yi, ba tare da ta jona da bin jam'in abin nan ba, saboda jona jam'i a masallaci yana da buƙatar jona safunka da safun da yake masallaci. Wannan shine abin da ya kamata. Don haka ta yi sallar ta kawai ba ta bi masallacin ba.
Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
baya jin mu wannan.
To kaɗan ne kuma na ba zai fi ayi na ga.
Assalamu alaikum. Na muna yi wa malam fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ya kara ɗaukaka ya kara lafiya.
Na'am. Amin, muna godiya.
Sunana Jibril Muhammad daga Gombe.
Na'am.
Wannan maudu'in da ake jin muna matuƙar farin cikin jin daɗin wannan maudu'in da ake.
Na'am. To muna godiya.
Assalamu alaikum. Barka dai, wace magana daga ina? Na'am. Muna jin ka Malam Ahmadu.
Ina maka fata alkhairi.
Muna godiya.
Allah ƙara malam rayuwa, Allah ƙara masa albarka.
Amin.
Muna godiya. Amin malam, Allah ya muku.
Ƙoƙarin da kuke mana, Allah ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyon da albarka.
Amin. Amin, Allah ya muku albarka. Muna godiya.
Madalla, mun gode. Muna godiya. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni?
Lafiya, wace magana daga ina?
Aisha ne daga Bajoga.
Yi tambaya ba gaisuwa ne.
Bajoga, ina tambayar ki?
Malam, tambaya na ita ce.
Yawwa.
Malam, mace ce, kamar mace ce hakan nan. Takan yawan yin jini sau uku a wata. Shin malam, to ba ta jin ciwo ko wani abu? Malam, shin za ta iya yin sallah ne?
Na'am. Jini sau uku a wata?
Eh, yakan yi kuma in haila ne takan yi ciwon ciki, to haka kawai sai yau in ta yi gobe ta yi, yau in ta yi gobe ta yi.
Na'am.
To malam, ya matsayin sallanta?
Na'am, na'am, za ki ji bayani insha Allah.
To shi dai matsalar jinin haila matsala ce wacce idan aka mai da hankali a kanta tana da sauƙi. Sannan galibin mata suna shiga ruɗu saboda wato ba sa kiyaye ƙa'idojin da ya kamata. Za ka samu watakila akwai abin da bata gaya mana ba, kawai tana magana ne akan jini.
Yawanci akwai abin da ke kawo wannan abu.
Jini ba zai samu haka kawai da irin wannan abun ba, wato sai an yi kila sai an je an tsokalo shi. Idan aka tsokalo shi zai zamanto haka. Amma galibi abin da fuqaha'u suka ajiye akan ka'idar jini shine, abu na farko, kowace mata ta kasu gida biyu ne, ko dai yanzu ta fara al'ada ko kuma dama ta daɗe tana yi, ma'ana wacce ta saba da kuma wacce bata saba ba. To wadda ta fara yanzu ba za ka yi mata hukunci ba sai al'adar ta ya zo an yi lissafi an gane sai a mata hukunci. Wanda ta saba kuwa dama tana da yadda ta saba. Ko dai ta yi al'ada a farkon wata kuma ya zamanto adadin kwanakin ta san su, ko 3 ko 5 ko 7, ko kuma ta rinƙa yin al'ada a tsakiyar wata, nan ma ko ya zama ko 3 ko 5 ko 6 ko 7, ko kuma ya zamanto a'a sai ƙarshen wata al'adar ta yake zuwa. Kaga kenan ai ta riga ta san a wanne take. To abin da yake faruwa shine tana kan wannan layin sai ta je ta yi family planning, sai ta je ta tsokalo wasu abubuwa, sai ta zo ta haɗa, shikenan. Kuma family planning ma suna yin sa ne mafi yawan su da ka, ba da umarnin likita ba ne. Saboda idan za a yi shi na ka'idar sai an je an samu likita, sai ya miki gwaje-gwaje, sannan sai ya ba ki shawarwari, sannan ɗora ki akan magani. Wannan shine zai ta sai maganin planning kawai ba wanda ya yi abin nan ɗinta, wataƙila wata ko mijinta ma ba ta sani ba, sai ya zo ya jirkita abubuwa. To duk yadda ta dagula ta cuɗanya shi ta ci kurkuɗa shi ya zamanto ƙazanta har sau 3 a cikin wata, bai yiwuwa ba haila ce ta Allah da Annabi ba. To za ta dawo da ta samu malamai, kuma ba malamin da zai iya ce mata yanzu misali wannan jinin na al'ada ne ga yadda yake fitowa, yakan fito da ɗumi ko yakan fito da sanyi, yakan fito jini siriri, yakan fito a'a baki, yakan fito a'a ya katse. Duka wannan ita ne za ta iya ba da sanarwa, don ita take jinin ba malamin ne yake jinin ba. Saboda haka dole ita sai ta yi bayani a wannan hukuncin sai a fitar da hukunci. To akwai kuma abubuwa da suke sabbabawa. Idan mace kullum ta zama ba ta samun kwanciyar hankali da ita da mai gidanta kullum faɗa, akwai matan da suke a haka, ba a yin kwana biyu ana zaman lafiya, kullum faɗa, ita kanta kullum ita ga mai gidanta gabanta tsinkewa yake. To ita ma wannan yana iya canja mata jini. To duk matar da ta samu kanta cikin irin wannan kwama talar, to abinda musulunci yake ba ta shawara shine ta koma al'adarta ta asali, ta koma ta ɗauki al'adarta ta asali, domin ko dai ya zama farkon wata take kuma kwana da kaza da kaza, ko a tsakiyar wata take ta koma ta wani, ko kuma idan ta ɗauki al'adarta ta asali tana hukunci da shi, to sauran jinin da zai zo mata za a ɗauke shi jini ne na istihada, ba zai hana ta sallah ba, ba zai hana ta yin ibada ba, ba zai hana ta saduwa da gidanta ba. To sa'an nan kuma akwai wani ruwa da yake fitowa daga gaban mace wanda idan ta sha yin al'ada, wanda jinin idan ya ɗauke wannan ruwan yakan fito. Malamai sun tafi akan cewa in ta ga wannan ruwan shine ya tabbata al'adarta ta ƙare. Yawwa, idan bata gan shi ba to kawai ta saurara jinin bai gama ɗaukewa ba, zai sake dawowa ko da ya yi kwana ɗaya bai zo ba, to zai sake dawowa.
Wannan shi suke kira ƙasa, wato wani ruwa ne haka kamar ruwan kabewa, haka yake fitowa bayan jinin ya tafi. Wannan shi ne tabbacin da malamai suka bayar akan jininta ya ƙare, sai ta wanka ta ci gaba da sallah. Wannan wanda ta saba kenan. Wadda bata saba ba, ba za a bata wannan ba sai yadda al'adar ta nuna. Wannan shine abin da ake. Saboda haka yanzu kaga tana magana ne ba mu san a wani layi take, kuma ka san ba za ta gaya mana ta yi planning ba, ba za ta gaya mana wannan ba. To amma kuma inda watakila za a tire ta a tambaye ta tsakaninta da Allah, za ka samu wannan planning ɗin ne ya jawo wannan matsalar. Domin a sani ga wajen malamai, mace ba ta yin jini sau uku daban-daban a cikin wata ɗaya, ba zai yi ba. Sau ɗaya ne ƙoyinta yake sauka, kuma idan ya sauka ya dire cikin mahaifa, to dama in ya samu maniyin namiji ne ya zama halitta. In bai samu ba, da shi da shimfiɗarsa da duk ake a cikin mahaifa za a tattara su, wannan jikin zai sarrafa shi ya narkar da shi ya dawo da shi jini, sai ya zubar da shi ta gabanta. Wannan shine abin da yake faruwa. So saboda haka ta ce mana gashi kaza kaza, a'a, waɗannan ƙwayoyin da suke sha barkatai da irin waɗannan allurai da suke sha suke yi barkatai, babu umarnin likita, babu komawa ga likita, to yana jawo matsala, yake rikita al'adar mace. Saboda haka mu ma muna da tambayoyi a kanta da za mu same ta, muna da tambayoyin da za mu mata a musulunci kafin mu ba ta amsa. Ba irin wannan tambayar kawai za ta mana shi kenan mu wuce a kwaɓa al'amura ba. Yanzu dai ba mu ba da amsa ba.
Gaskiya ne, malam, dole sai ka yi bayani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa ke magana daga ina?
Ala Abubakar yaya kai da Sheikh Adamu da Koro, barkan ku da rana.
Yawa, muna godiya.
Mai magana ne sai da abu ɗin program ɗin da man kayan daga ina kiran ku daga nan cikin garin Kumu.
Na'am.
To Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana.
Amin, muna godiya.
To amma ta ce.
Na'am.
Akwai hanyar shanu inda shanu suke bi bukali kenan. Akwai wani an shafe ya sayi daman da an yanka bukali na sai da shi.
To.
Sai aka shawarce shi ya saya, sai ce shi gaskiya bare saya ba. Kamar yanzu wani ya zo ce aka jera wani a wannan wurin. To sai na wata suka zo za su bi hanya, in suka zo suka shiga masa gona, ya zai da abun nan hukuma. Sannan har yanzu malam, muna so a ja hankalin yara ƙanana.
Na'am.
Wallahi yanzu kwanan nan sai ga yara sun ɗau bulala suna kashe kadangaru, sun ɗau bulala suna ta dukan su kan gini. Kuma ga manya suna kallon su bara musu magana ba.
Na'am.
To sannan na biyu kuma na uku kai. A ja hankalin yara har yanzu akan a garin nan garin kuma na gaskiya muna fama da yara suna bi suna kwashewa da daddare. Yanzu jiya hakan nan da daddare aka ji wani yaro aka sare shi a ƙwace wayansa. Sannan kuma har ila suka shiga wani anguwa sun je ina suka ba su yi sa'a ba in banga suka fafare su amma sun kama su. Shi ɗayan kan babansa ma ba da nan waya ce in ya sami ido Allah kama shi hukunta yin ya tanada. Gaskiya don Allah haka ja hankalin iyaye don Allah su ba wa jami'an haɗin kai. Wurin iya wani yaro an kama shi ma zai ga iyaye suna ta kuka sun ce sun ma a musu da yaran.
Kaɗai shi wannan ba ka labari zai ta ba mu.
To muna godiya, za ka ji na da muna godiya.
Yawwa, to Allah taimake ku.
To dangane da abin da ya fara magana a kansa shine burtali. Mutane ba su sanin a musulunci akwai abin da ake kira gandun daji, akwai kuma burtali ɗin. Wato wuri ne wadda gwamnati take keɓancewa, ko kuma layi ne wanda ya shafi wanda ake keɓancewa. Ba wanda yake da haƙƙi a wannan gurin illa gwamnati da masu shanu waɗanda suke bi. Don haka a tsari a dokoki na ƙasa za ka samu wannan tsarin. So a dokoki na musulunci kuma akwai gandun daji da gwamnati take tsare wasu gurare ta ajiye shi saboda
Wata matsala.
saboda ma zakkar dabbobi da ake ba ma hukuma a gwamnatance, a nan ake kiwon su tun wancan lokacin. To akwai irin waɗannan. So a kwanan baya mun yi darasi akan yadda gandun daji yake, amma dai ina jin ba a rediyo ba ne, ballantana mutane su amfana. Saboda haka babu wani wanda yake da haƙƙin ya sayar da wannan guri. Kuma ina ga idan mutum ya saya lallai zai sai asara, domin harka ce ta gwamnati. Kuma ba daidai ba ne Duk da dai mutane an lalace, an yi abin da ba shi kenan ba, amma a ce maka burtali da shanu suke wucewa, a zo wani ya saya, wannan ai kasada ce.
Ka zo ka sa kuɗi.
Duk lokacin da gwamnati kuma ta zo ta ƙwace wannan gurin, sai kaji ana zage-zage, a ce ai azzalumai ne, a ce an zalunci, kuma ƙarya suke, su waɗanda suka sayan su ne azzaluman. In ba ka ban ga dalilin da za a sayar da burtali inda masu shanu suke bi su tafi kiwo, kai ka zo ka saya, akan me za ka saya in ba neman zalunci ba? Shanu idan sun zo ɗaga su sama za a yi, a wuce ta sama da gonarka ko dai ta ciki za a yi.
To duk wannan.
Saboda haka asali yamma cinikin an yi shi ba akan ka'ida ba. Shi yasa a babin da ake magana akan wannan irin gandun dajin, ba wanda yake da tasarrufi a kansa sai gwamnati. Da haka gwamnati ce in ta ga za ta canza ta canza, in ba za ta canza ba gurinta ne kuma layin na al'umma ne. Da haka babu wanda ya kamata ya saya, in mutum ya saya ya saya asara. Kamata ya gwamnati ta tada shi kawai, ta ba wa mutane guri, a baro masu shanu hanyar su su wuce. A banda wannan kuma batun da yake wai a ja hankalin mutane akan yara masu kashe ƙadangaru, to ai wataƙila yaran ma da muke za mu magana ba jin mu za su yi ba ana su ya kamata a can su yi wannan aikin. Duk da dai cewa mutane komai ya tashi za su tsaye su ɗora wa malami shi ya yi magana, ko da ko sautin malamin ba zai kai inda ake buƙata ba. Yanzu ka ga a garin Kumo yake magana, kuma a can ake kashe ƙadangarun. Ni ina nan garin Gombe, yaran nan kuma wataƙila ba sauraron rediyo suke ba.
Kuma kamar da yake manya na kallon
Ina iya wato ina manyan su, ina iyayen su, ina duk waɗanda suke gurin suna kallo, sai an saka malami. Ka san haka ake mana ai. Wani kan kuro zai zo gari kawai ya ga mai tallan lemo sai ya buga waya ya ce malam na ga ana kaza ana kaza, shi ba zai yi magana ba a gurin. Kuma matsalar a nan ya kamata ya magance ta. Mutane su zamanto al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Kowa ya sama ya sa kansa cikin hana mummunan aiki, ya kuma sa kansa cikin masu kyawa, masu umarni da kyakkyawan aiki. Akwai abubuwan da za ka yi maganin su ba sai malamin ya shigo ba. Akwai kuma abin da za ka ɗauko shi ka kawo shi wajen malami ba zai yi amfani ba, saboda waɗanda ake magana da su ba ji suke ba. To amma kamar wannan abin da ya shafi na ƙarshe da ya magana cewa ana ƙwace wayoyin mutane, na ga wannan a nan garin ma ana fama da shi. To wannan kuma gaskiyar magana shine amanar tana wuyan mutane da yawa. Na farko, amanar tana hannun waɗanda aka sa su tsare dukiyoyin mutane. Idan irin waɗannan yaran an kama su, ya kamata a musu hukunci, hukuncin da zai zamanto misali ga kowa. Waɗannan kenan. Sannan malamai su ma za su yi nasu gudumawar daga masallatai, daga wuraren makaranti, daga inda ake darussa, duka malamai za su yi wannan su ma tasu gudumawar. Sannan iyaye su ma za su yi tasu gudumawar akan wannan ta hanyar kange 'ya'yansu da nuna musu girma da kuma tarbiyya da gyara kyawawan halayya. Sannan hukumomin abin nan masu unguwanni su ma za su iya ba da gudumawa akan wannan al'amarin wajen daƙile wannan matsalar. Sannan su karan kansu matasa da waɗanda suke satar da waɗanda kuma sun kame kansu za su satar, su ma za su iya ba da gudumawa ma junan musu matasan waɗanda za su rinƙa ba su shawarwari ko tunatar da su akan waɗannan illa. Sannan su masu yin wannan aikin su sani ba ta wannan hanyar ake kuɗi ba. Ba wanda zai yi kuɗi ta hanyar ƙwace wayar wani, ba zai wannan faufau ba za ka yi kuɗi ba, domin abin da ma zai same ka shine Allah ya tsine kawai. Ba abin da za ka samu na mutunci, ba abin da za ka samu na ɗaukaka. Kawai abin da za ka samu shine daga la'ana sai tsinuwa da kuma Allah ya sa kar ka gama lafiya. Su ne kawai abin da za su yi ta binka. Shi yasa za ka ga duk ɓarayin waya da suke fizgar waya ɗin nan, za ka ga in ya fizgi waya ya sayar, to in yi kwana biyu in ka zo za ka same shi baya da kokobo. Sannan surarsa ba ta da kyan gani, kamanninsa haka ba da kyan gani, sannan sutura ba da ita ta mutuntawa, sannan jikinsa ba zai yi kyau ba, sannan duk halayyar komai da ka sani ba za ka gan shi da kima da daraja da mutuntaka ba, saboda ya ci mutuncin kansa kuma bakunan al'umma sun kama shi. Da Allah ya tsine, da Allah wadarai, da Allah ya sa kar ka gama lafiya, duk sun kama shi. Saboda haka haka ake ta fama. Idan ya samu ya sha wuyi, bakinsa ya rine, jikinsa ya launi, rigarsa kuma kullum datti, ba shi da wata mutunci. Saboda haka babu yanda za a yi kai mutunci sai ka bi Allah.
Babu yanda za a yi ka samu daraja a gurin Allah sai ka masa da'a. La tanalu ma inda Allah illa bi ta'atihi. Ba za ka samu abin da ke gurin Allah ba sai ka masa da'a. Don haka duk waɗanda suka kama wannan hanyar ba hanya ce da ta dace ba. Sannan a gefe guda kuma masu sayan kayan ɓarayi su karan kansu za su yi contribution wajen hana waɗannan abubuwa, domin ɓarawo in ya fisgo wayar wani sai ya samu mai saya, in bai samu mai saya ba yadda zai da ita. Saboda haka su karan kansu kusan ma a wajen hukunci babu mai sharri kamar wanda zai sai kayan sata, ya fi kowa ma sharri, domin shi ya sa ma ake satar. Saboda in ka sato za ka kawo masa, yanzu idan ya san cewa in ya sato ba mai saya ba zai yi ba. Saboda haka sai ya zama masa asara ne. Don haka kusan hukuncin masu sayan kayan sata su ɓarayi ne su ma. Ɓarayi ne su ma waɗannan. Ba mutanen Allah ba ne, ba mutanen kirki ba ne. Don su suka fi kowa ma tsiya da iskanci. Saboda duk kayan wanda aka ɗauko za a zo a sayar musu. To kaga kenan su suka ɗaure ma ɓarayi gindi. Saboda haka waɗannan ɓangarorin da na ambata kowanne yana iya ba da contribution wajen ba da gudumawar hana waɗannan yara wannan aikin. Sannan uwa uba gwamnati ta tsaya wajen ba wa matasa tarbiyya. Domin kawai ba wai amfani da matasan za a rinƙa yi kawai a kamfen ɗin zaɓe ba. A tara su ana musu maganganu na jin baki su, a kiyaye dukiyarsu, a kiyaye iliminsu, a kiyaye mutuncinsu, a ba su ilimi, a koya musu tsare jini, lalle kuma a tsaye hankalinsu. Waɗannan dolen gwamnati ne ta yi waɗannan abubuwa. Duk waɗannan abubuwa ana buƙatar su. Saboda haka gaba ɗayan mu sai mun haɗu da malamai, da masu unguwanni, da masu sayan kayan, da su matasan da junansu, da kuma maƙwabtansu, da masu unguwanni, da gwamnatoci, da jami'an tsaro, da duk kowa da ka sani, sai in ya tsaya ya yi aiki dan Allah kuma tsakaninsa da Allah, nan ne za mu samu maganin wannan al'amari.
Allah saka da alheri ya kama Allah da wannan kuma za mu dakata cikin shirin baki ɗayansa saboda ƙarancin lokaci. Yanzu ka mu da dukkan wanda suka tallafa wannan shiri kuma da zuwa kafin da ke dukkan da ke suna Abubakar Bakar.